Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Sa'annan amincin Allah da kuma tsiransa su tabbata ga annabinmu, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wannan ɗan ƙaramin bidiyo za mu yi wajen hankali ne da kuma faɗakarwa akan wato Rahama Sadau ga irin wani abu ta aikata a cikin wani shirin fim ɗinsu ne, fim ne ko bidiyo ne ko wani abu ne dai ba da ya sani ba, amma da gani ya danganta da cewa wannan abu tabbas kana gani ka san fim ne, domin wannan abu tabbas ta yi isgilanci ga Alkur'ani ne, kuma sa'an nan wannan bai kamata ba. Wasa da Alkur'ani ba abu ne mai kyau ba, ko da a ce a cikin fim ne. Za ka ɗauko wasan kwaikwayo ne, shi ba Alkur'ani ba a wasa da shi. Ko da Kiristoci ba sa wasa da addinin su a cikin fina-finan su, suna fim ɗin su ne kawai normal, ko da ya su wasa da addinin su ba wai wasa suke ba, su dai suna muku irin mu'ujiza ta littafin su da kuma addinin su haka. Amma me yasa Rahama Sadau take wasa da addinin Musulunci? Ko in ce me yasa Rahama Sadau take wasa da Alkur'ani? Take ganin kamar kiɗa ya fi Alkur'ani daɗi. Menene dalilin haka? Kafin kawo muku bidiyon, za mu iya cewa tabbas tana ganin cewa tana so ta burge Turawa ne, ko in ce tana so ta burge waɗanda take tare da su ne, wato Kiristoci. Su kuma ko da yaushe fa anna ba sa ƙaunar Musulunci. Suna so su samu wata siga ne ko wata dama da ya samu wani musulmi ya dinga cin mutuncin addininsa kuma shi da kansa. Kuma sa'an nan su suke biyan sa, kuma sa'an nan su suke sa shi, amma me za a ce ai musulmi ne ɗan uwansu ma ke taɓa addinin su. Haka kenan idan har wani ya gani kuma yana niyyar shiga Musulunci ta sanadiyar ka ba zai iya fasa, ya ce ai gashi wani musulmi ma yana cin mutuncin addinin su, zai ɗauki addinin kamar ba wani addini bane babba, kuma zai ɗauki addinin kamar ba addinin tsira bane ba. Kuma bayan ta sanadiyar ka ne ya fasa shiga addinin Musulunci, tabbas idan haka ta faru, tabbas kana da matuƙar kwakwaban zunubi a gun Allah mai girma. Duk da dai mun samu bidiyon malamai masu tarin yawa, wani malamin ma ya ce ma Rahama Sadau anniya ce, wani ya ce kafira ce. Malamin gaskiya mata raddi sosai ba ɗan kaɗan ba, amma za mu sa muku bidiyon nan ta aikata wannan abu a cikin bidiyon. Wato a ɗan ƙaramin bidiyon ta an sa wani karatun Alkur'ani ne take cewa mai direban ya kashe karatun Alkur'ani nan ya sa mata kiɗa. Kuma tana ganin kamar kiɗa ya fi Alkur'ani, menene abin take nufi? Amma ga wani ɗan ƙaramin bidiyon za mu kalla tare da ku.
Habibu, wurga mun wayan upstairs.
Hajiya, karatu ne, karatu ne fa ce.
And so?
Hajiya, ina nufin cewa yanzu wannan kiɗan ya fi karatu daɗi.
Well, I don't care.
Yanzu wani ɗan ƙaramin bidiyon da ake gani, tabbas tana gani kamar ba komai bane ba, cikin fim ne ta wannan abu, kuma bata san tabbas wannan abu ya ɓata mata ne da yawa rai ba. Domin dama Rahama Sadau fa tana fama da abubuwa daban-daban na shiga banza, ta yi shiga ta je wajen show da ke cewa wai al'adar na al'adar Hausawa. Ai kayan da ta sa ma ba wai al'adar Hausawa bane ba, kuma sa'an nan wannan ba kayan Hausawa bane ba. Duk da Rahama Sadau malamai sun sha mata wa'azi ba ta ji, amma kuma yanzu bidiyon nata ya dawo ma har ya wuce iyaka, ba ma iya sa kaya ta wuce ba, yanzu har da taɓa Alkur'ani. Tabbas wannan Rahama Sadau abin da kika baki kamata ba. Domin wannan abu da kika yi tabbas zaki iya jawo mutane fushin Allah, kuma sannan Alkur'ani babban wasa bane fa. Domin wani malami ma ya ce wai kafira ce ma, ya kamata a ce Rahama Sadau ta dawo da musulunta. Ba abin da mu ce daga Rahama Sadau sai dai mu ce Allah ya shirye ta idan har mai shiryuwa ce. Duk kuma mai shiryuwa ba ce ba, Allah ya san da ya dawarsa.